Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Hello, baba? To shikenan, ga nan zuwa. Yawa.
Abinci ya kammalu.
Wallahi ba da man tsaya cin abincin nan saboda baba ya kira ni, kuma kiran na da muhimmanci, ya kamata in je same shi. Kin gane? Zan je same shi, idan na ga da yiwuwar in dawo, zan dawo. Kin ji? Sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Ya ne ƙawata? Ba dai ya tafi da wurin haka ba.
Wallahi, baban su ne ya mai waya. Kuma gaskiya ina kyautata zaton kiran nan da ya mai kuma a kaina ne, kai ba ma zato ba ne, a kaina ne. Don a fusace ya tafi.
To.
Wallahi, wallahi ban taɓa so ba. Sai akan Jabir na fara soyayya. Duk wanda ya ƙoƙarin raba ni da Jabir, wallahi tamkar zai raba kanshi ne da ransa.
Kwantar da hankalinki. Ba za ma ki rasa shi ba. Jabir ai naki ne. Awa ƙawata, ɗan yi dariya mana. Sai a hankali.
Assalamu alaikum.
To ka yi turis, ka ƙara so mana. Marar gaskiya dama ko a ɗaka gumi yake.
Wace ce Salimar Adamawa?
Baba, Salima fa ta riga ta yi alkawari akan za ta
Ba wannan ba tambaye ka ba. Wace ce Salimar Adamawa ko mece ce nasabarta? Tunda ka ƙi kai bayani, bari in gaya maka abin da na ji a kanta. Ita dai karuwa ce wadda ta kashe mahaifinta ta baro garinsu. Ita ce wadda aka aura Jafar.
Baba, auren
Rufe min baki. Ɗazu ɗazun da muka zauna da kai na tambaye ka nasabarta shine kai min ƙarya. Duk matan da suke garin nan masu nasaba, mutanen kirki, 'ya'yan manya, ka rasa wadda za ka aura. Me ka gani a cikin karuwa? Idan har mu ne muka haife ka, na tashi magana wannan auren naka.
Ina mamaki. Ta ya za a yi mutum ya shuka ƙarya har ya zo yana tunanin wai zai girbe gaskiya? A ina, yaushe kuma?
Sai da ka ji abin da ka ji na kama.
Kai haƙuri Jabir, ni fa ina guje maka ne.
Kinga. Kyale ni, kin ji ko? Tunda kin amfani da wannan masifaffen kishin naki, kin dakushe min bukatata. Hankalinki ya kwanta yanzu? To ina tabbatar miki da cewa daga yanzu zaki riƙa ganin abubuwa kala-kala na rashin mutunci.
Ba komai, in dai har zaka fasa auren nan, ko ma me ka je ka yi.
Rumaisa, Rumaisa.
Rumaisa tana da fada sosai a gurin iyayen mijinta. Domin sun gaskata lamarinta. Ina ga kawai gwara ki haƙura da lamarin shi.
Wallahi, wallahi ba zan taɓa rabuwa da shi ba. Ba zan taɓa iya rabuwa da shi ba. A yanzu ya dace na kasance da shi kamar yadda ya faɗa. Wallahi sai na nuna mata na fi ta san shi. Sai na nuna mata bambancin rainon bariki da kuma zaman aure.
Ba Jabir ne ƙarshen rayuwarki ba. Kina da sauran dama. Za ki iya samun fiye da shi.
Wa ya gaya miki? Samun namiji kamar Jabir abu ne mai wuya a gare ni. Wallahi, wallahi na yi alƙawarin. Duk wanda ya ƙoƙarin zai raba ni da masoyina, kowaye.
Salamu
Kowace ce.
Alaikum salam.
Me ke da ni?
Ba dai Barak.
Barak ɗin fa. Wani abu ne da za mu ji Barak?
Kai baka tsoron hanya ne?
Da Allah kake bata mara kin ji, tsoron me zan ji? Military officer ne fa ni. Ki je ki haɗo kayan ki mu tafi.
Sai ki tashi ki shiga ki ɗauko kayan ki bi shi.
Ki sauri, ki sauri, ki sauri, ba lokaci.
Dama ina so ina neman zan tura ku operation kai da yaranka. So you have to go and prepare. I'll send you to go there, you and your boys.
Yes, sir.
You hear?
Permission to carry on.
Wai har za ka tafi? Ji nake kamar in shiga cikin aljihunka ka tafi da ni.
Ko?
Amma yaushe za ka dawo?
To, ba su faɗi lokacin da mu dawo ba. Saboda ba na cin da ya zamu insha Allah za mu dawo. Amma ba na so ki riƙa yawace yawace da abin da ke buƙata a gidan nan kina akwai shi. Idan kika duba cikin drawer can ta gefen gado akwai kuɗi a ciki. Kin ji ko?
Ka sa ranka a inuwa. Kamar yadda ka bani a cikin gidan nan, haka za ka dawo ka tadda ni. Zan yi dukkan abin da kake so. Saboda haka ka sa ranka a cikin inuwa. Babu inda zan je idan har ba cefane zan je in yi. Amma za ka bar min motanka saboda nawa motan ya samu matsala.
Ba matsala. Mukullin na cikin inda kuɗin ki.
Rumaisa, Rumaisa.
Uwar gida, matata. Ga nan yanzu zan fito daga bariki. Yau.
So, matata. Lokaci yayi da zan yi maganin shigiyar matan nan tasa. Sai na nuna mata yana tare da ni. Burina bai fi ta haɗi zuciya ta mutu ba. Ke kika saki baki kina kallon mu sai ka ce wani sabon halitta. Buɗe ƙofar mana.
Abun ne ai da mamaki. Wannan shi ɗin waye?
Wannan sunan shi Mansur kenan. Sabon saurayi na ne. Kin gan shi sai kyau ko? Amma ba kuɗi.
Zero kenan.
Oh.
Barka ne.
Barka ka dai. Ba dadiro kike da Jabir ba? Kika ɗauko wannan kuma?
To an gaya miki zaman bariki zaman hauka ne? Sai banni a cikin barak daga karnuka sai gyare, wallahi ba zan iya ba. Yau ba zan iya ba. Yanzu za mu ɗan shiga mu huta ne? In muka ɗan jima za mu wuce masauki.
To.
A'a.
Wannan ba motar Jabir ba ne? Hello Jabir. Ka dawo gari ne? Yanzu na ga motarka ta wuce.
Motata kuma sai dai kama. Kin san ina Maiduguri. Muna harabar gidan gwamna yanzu haka.
Wane irin Maiduguri? To ko bangon duniya ne motarka na gani yanzun nan. Wace shegiyar ce a ciki?
Wallahi ina Maiduguri Rumaisa. Kuma ban baiwa kowa motata.
Ka san menene? Ka bar ka kawai ba sai ka yi ba. Allah ne ya tona maka asiri. Na gode.
Lafiya? Na kai kin shigo a gigice haka?
Saura ƙiris in cimma burina.
To. Me ya faru?
Sojana.
Ke malama kina ina?
Ina barek mana.
Ba na son ƙarya. An sanar da ni an ga motata a Kano yanzu.
A'a, ba dai motar ka ba sai dai mai irin ta. Ni ka gani mana akan gado a kwance kamar yadda ka banni ina gida.
Kin tabbatar da gaskiyar kenan?
Ai kai ka san ƙarya ko ɗaya ba ta taɓa shiga tsakanina da kai. Hello?
Me ke faruwa ne 'yar Adama?
Sai ni Salima. Ai na fita yawon tsokana da motan Jabir. Sai da na tabbatar da inda matarsa take bi. Kawai na je na gida. Hankalinta ya tashi mutuƙa. Shi yasa ina ga Jabir ɗin ma ya kira ni wai ina ina. Ce masa ina bare.
To yanzu ke ba kya tsoron gaskiya ya fito?
Gaskiya? Kwantar da hankalinki in dai wannan ne. In Allah ya da sai na cimma burina akan Jabir.
Salima, ina guje miki tonon asiri.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru. Saura kwana 3 ya koma barik. Ni kuma jibi da sassafe zan wuce.
Salima.
Kin ga dakata. Wallahi, wallahi, wallahi sai na cimma burina akan Jabir. Sai na fidda Rumaisa daga cikin gidanta, sai na maye gurbinta. Saboda haka kar ki damu. Ko da iyayen Jabir za su tsine wa Jabir, wallahi sai na je a matsayin matarsa. Saboda haka kar ki damu.
Jabir a wannan lokacin. Jabir.
Salima ta shigo garin?
Ta shigo yau kwanan ta biyu.
A ina take?
Tana Sahara Hotel. Jabir! Jabir! Alhamdulillah. Da sannu, Jabir ya zama nawa.
Allah ya kin bari.
Da zan bari.
Ba ki bani ko? Kuɗin nan ba zan bayar wanda ban nema. Waye wannan? Waye wannan?
Me yake yi a nan? Waye wannan? Ko baka san ma waye ba ni ko? Baka san waye ni ba? Yanzu kin san ki ɗauko wani saurayi ki kawo gidan nan? Eh? Wani saurayi kawo? Eh? Eh? Ya shi kina kun gado. Kin taɓa ganin inda ake kasaya da soja? A rayuwar ki? Kin kasa ki kawo ni. Irin waya amma ku ɗaga. Barista, dan Allah ina ƙofar gidanka ne, kai sauri ka fito. Matsala ce ta faru tsakanina da Rumaisa, ka taimaka da Allah. To sai ka zo.
Lafiya na cikin ka cikin da cikin dare.
To ga mun nan dai wallahi. Ban ga ba ana ruwa ba na tashi yanzu. Wallahi matsala ce ta samu. Wato matsala kuma da ta samu ina ganin babu wanda zai iya shawo kanta yi maganin ta sai kai.
Kwantar da hankalinka kai mun bayanin komai.
Ka san yarinyar nan ai Salima da nake gaya maka wadda kai kai rabu da ita na irin ruwa da ita. Wallahi ɗauko mota ta ta shigo cikin gari kawai sai Rumaisa ta gani. Rumaisa na gani ran ta ya ɓaci ta kira ni a waya ta faɗi maganganu, sannan kuma yanzu a halin da ake ciki ta bar gida, kuma ko na kira ta a waya ma ba ta ɗagawa.
Da Allah ya isa. Ai dama na sha gaya maka idan baka yi sharan masallaci ba za ka yi ta kasuwa. Idan da na san wannan magana za ka gaya min wallahi da ban fito.
Amma bai taimako na za ka yi. Saboda kaga gida na yanzu ya kama da gobara, ai kai za ka taimaka min kaɗan ya faruwa ko? Saboda Rumaisa tana da juna biyu. Ba zan so a ce ta samu wani abin damuwa wanda har zai taɓa wannan juna biyun nata ba. Kar da ka san halin da tsinci kanmu a baya. Ka taimaka ka taho da motar gida. In yaso sai ka ce yaro na ne ka je gurinsa ka karɓi mukullin motar a hannunka wannan yarinyar ta samu mota.
To yanzu haƙƙin ganin karo a motar ka kai na zai dawo kenan?
Kai haƙuri ba isa. Taimako na ya kai ka ce cire.
To shikenan.
Kan boka arne ya daɗe. Dukkan abin da nake so ya kammala. Salima ta yi tafiyan ta bar gari. Jabir ya rabu da ita, ya koma rayuwar shi kaɗai.
Me kuma kike buƙata? Me kika zo in miki?
Ina son ya so ni fiye da inda yake son Salima. Idan aka yi min haka, buƙata ta ta biya.
Bukatar ki za ta biya don har za ki bi sharaɗin Dodo Goza. Dan ya ce ki daina sallah. Har rana ta faɗi. Babu ramuwa. Ya ce ki binne faratanki bayan sun yi wata 10 baki yanki ba. Idan kika yi haka, bukatunki za su biya. Zai so ki fiye da yadda kike tunani.
Na gode.
Kai dakata. Ba a mana godiya a nan. Mutalawali ko ki fita ta baya ta yadda kika so.
Assalamu alaikum.
Kin dawo?
Kin dawo.
Da samu.
Anti, yanzu na ga motar abban yara ta wuce.
A anya kuwa? Ba shi ba ne don ko bai jima da muka yi waya da shi ba, baya nan bai dawo ba. Yanzu ki je ki mai wanka ko?
To shi ke.
Hello?
Hello, Rumaisa ce? Matar Jabir?
Ni ce. Ki magana.
Babu buƙatar ki san ko ni wace ce. Na bugo miki ne don na sanar da ke halin da mijinki yake ciki. Za ki iya ziyartar Sahara Hotel ɗaki mai namba 10? Za ki je ki tabbatar da abin da mijinki yake aikatawa.
A'a, ƙarya ne, ba mijina ba ne. Mijina ba zai aikata haka ba. Kai, mijina ma baya nan.
Ki je ki ga abin da mijinki yake aikatawa. Babu buƙatar ki ƙaryatar da ni, sai an jima.
Allah ko?
Rumaisa. Me kika zo a nan?
Rufe min baki. Macuciya karuwa. Ni ne ba ni bace. Ba ni bace. Ni ba ni ne harbin nan ba. Ba ni ne harbin ba ni bace.
Ba ita bace. Ba ita bace. Malam, zauna. Ba ita bace. Ni mana shiru. In mun je can kwayi bayani. Ke ji, hau, kawai mun daga ne.
Garin ya kuka aikata irin wannan abu? Ko ba ku san shi soja ba ne, kuma ku ajiye shi ya kwana 3 a sel, ba ku bincika kun san waye shi ba?
You are very stupid. Ya baka gaya musu waye kai ba su aje ka cell kwana 3? Idan ka gaya musu, daga nan za su iya sanar da mu, amma sun zo sun yi kamar muna neman ka.
Wallahi ba dan komai ne haka ba, sam. Illa dan in ceto matata. Ba ita ta aikata wannan laifin ba.
Ranka daɗe. Ba wata alfarma da za ku iya mana, saboda bai kamata sunansa ya ɓaci ba a matsayin mai wa ƙasa hidima.
Inspector, yanzu ba wani abu da za a iya yi a kashe kes ɗin? Ko kuma a ɗau kes ɗin gaba ɗaya a mai da shi ƙarƙashin su military police?
Yalla bai. Duk abin da kace za a yi, amma ina so ka fahimta cewa 'yan jaridu sun yayata abin nan inda duk baka taɓa zamanin sa ba. Ba da bayan haka, ainihin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta shigo cikin lamarin ta yi kane kane. Ina ganin cewar miƙa kes ɗin nan wurin ainihin wato su a sojoji, gaskiya fi sabilillahi muna zai ja mana matsala. Sannan kuma ba fa shi ya aikata laifin nan ba, matarsa ake tuhumar ta. Ina so ki zai da kyau, duk abin da kace a yi za a iya aiwatarwa.
Wallahi ba ita ta aikata ba. Ba ita ta kashe ta ba.
Ka ji ba shi ya aikata wannan ba, shi ya aikata wannan ne.
Hello, sir. Okay, sir. To na gode ga nan. To, Allah bai kes ɗin nan ya fi wannan ofis nawa. Amma za ku iya karawa gaba. Domin kwamishina yana kira na, kuma ya kamata in je in saurare shi.
Okay. No problem, no problem.
Ya kuke da kwamandan naku a kan kes ɗin? Domin kai dai na ga alamar taka dai ta zo ƙarshe.
Wallahi tun safe muke ta yawo da shi. Abin ya ci tura. Da ƙarshe dai ce mun yi kawai in je in nemi lauya saboda an shigar da ƙara kotu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Rumaisa ce za ta tafi kotu. Ai abin da nake gaya mata ke. Na mata faɗa. Zuciyan nan nata da zafafaffen kishin nan sai ya sa ta tayi da dama. Ga irin shi nan yanzu. Saboda Allah yanzu me amfanin irin wannan? An ma tafi mijinta hotel ta je tana bincikarsa.
Bata kyauta ba, amma shi ne mai laifi, tunda duk ya ɓoye alfashar da yake aikatawa a cikin ransa. Kana kallon mutane wawaye marasa wayo. To gashi Allah ya tona maka asiri. Ba mu ba, ba matarka ba, duniya ma gaba ɗaya ta san abin da kake ciki.
Baba, ku yi haƙuri, ku yafe min, wallahi kuskure ne da kuma sharrin sheɗan.
Ba ruwan wata ƙaddara, son zuciyarka dai kai. Kana son dai ka saka yarinyar nan a cikin damuwa kuma ka saka ta. Ga ciki a cikinta, ga zaman kaso, ga rama. Ka cuci yarinyar nan. Wallahi ka cuce ta.
A mu ba zuciyoyinmu gaba ɗaya haƙuri, kuma mu yarda cewa ko a kanmu irin wannan ko fiye da wannan za ta iya faruwa. Mu mai da hankali kurun wajen addu'a da fatan Allah Ubangiji zai dubi gazawarmu ya fidda ita daga cikin wannan matsala.
A yau wannan rana ta 22 ga watan Afrilu shekara ta 2014, wannan kotu mai albarka take ci gaba da sauraron ƙarar da kwamishinan hukumar 'yan sanda ya shigar da Rumaisa Isa kan tuhumar kisan da ta wa mai Faransa.
Ina lauyan da yake wakiltar gwamnati?
Sunana Musa Sado, lauyan gwamnati.
Ina kuma lauyar wanda ake tuhuma?
Sunana Barista Ayuba Lawan, lauyan Baristers and Co. Chamber. Ni ne mai kare wacce ake tuhuma, Mai
Za mu iya ci gaba.
Ranar Talata 20 watan da misalin ƙarfe 9 na dare, jami'an tsaro da ke sintiri a shiyar hotel ɗin Sahara suka ji harbi daga cikin hotel ɗin. Bayan sun kai ɗauki cikin gaggawa, suna isa ɗaki mai lamba 10 suka tarar da gawan mai rakaransu cikin jini da bindiga a hannun Malama Rumaisa, wacce suke zargin ita ce ta yi wannan harbi.
Masu tuhuma za su iya gabatar da tambayoyinsu.
Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da tambayoyi ga wadda ake tuhuma.
Kotu ta baka.
Malama Rumaisa, shekarunki za su kai nawa yanzu?
25.
To, me ya kai ki hotel ɗin Sahara har kika harbi Karansi da bindiga?
Objection, mai shari'a. Har yanzu ana zargin Rumaisa ne da kisa. Kotu bata tabbatar ba. Ya kamata Barista Musa taƙaita zancensa.
Ka kiyaye.
Na gode mai. Hajiya Rumaisa, me ya ja hankalinki kika bi mijinki hotel har aka same ki dumu-dumu da bindiga a gaban gawar mai rakaransi?
Ni Da na shiga ciki a falo na ga bindigan.
Da kika shiga ciki kika ganta da mijin, sai kika saita ta da bindigar ko?
Eh, haka ne. Eh, na saita ta, amma ba ni ne harbin ba, ba ni bace ba.
Na gode.
Ya mai shari'a, tambayoyin da barista yake mata akwai barazana a ciki. Ya kamata ya sauya kalamansa domin ba ta saba zuwa kotu ba. Kada ya bar tambayoyin da za su hargitsa.
Barista, a kiyaye.
Na gode, mai martaba. Dan kotu za ta bani dama, zan gabatar da shaidu wanda suke tabbatar da Rumaisa ita ta yi wannan kisa.
Kotu ta baka.
Idan Malam Buba mai gadi yana zai iya. Baba, za ka iya gaya mana sunanka da sana'arka da kuma abin da ka sani game da kisan mai rakaranci?
To ni da suna na Buba, kuma aiki na ni mai gadi ne a Sahara Hotel. Kamar da na wayan sanda bayani a can baya, lokacin da wani abu ya faru, ina zaune daga ciki a wurin aiki na, sai ni karan hon daga waje, wanda karan nan ya ta min da hankali, kamar kunne na zai fashe. Na zo cikin gaggawa na buɗe, sai na shigo ita wannan yarinya Rumaisa. Ta shigo ta samu guri ta tsaya. Ni kuma na koma gefe ina kallon ta cikin mamaki saboda ta shigo da gudu. Sai na ga ta ɗauko wani abu cikin jakarta ta dudduba, amma ba zan iya sanin ko menene ba. Shi kenan kuma sai ta ba shiga cikin hotel ɗin. Kimanin mintuna kuma 10 sai na ji harbi irin na bindiga. Iya abin da nake.
Na gode. Amin. Wani shari'a wannan shi ne sai.
Lauya mai kariya, za ka iya tambaya ga wanda yake ba da shaida?
Malam Buba, ka ce kai mai gadi ne.
Ƙwarai.
To amma lokacin da ka ga Rumaisa ta shigo a fusace, me yasa baka yi ƙoƙarin tsaye da ita ba?
Eh to a gaskiya na so ne ƙoƙarin haka. To amma dalili kyakkyawar zato na abu ke take da giya. Saboda irin yawancin lokaci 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 haka suke shigowa cikin gidan. Wannan shi ne kawai dalilin na.
Idan kotu za ta bani dama, zan gabatar da shaida ta.
Kotu ta baka.
Lamsu, ka Kano kana nan? Bismillah. Ki gaya wa kotu sunanki da kuma alaƙar ki da wanda.
Sunana Lamsi Kano, aminiyar mai rakaransi mafi kusanci. A game da soyayyarsu, na san sun tafka soyayya sama da shekara 5. Matarsa da zaran tana jin wannan labarin soyayyar tasu, kawai sai ta riƙa kiranta a waya, tana ci mata mutunci da cin zarafi kala-kala har da maganar kisa a kai, tana mata barazanar za ta kashe ta. Sai na ba ta shawara a matsayina na aminiyarta ta gaggauta barin Jabir saboda ta tsira da rayuwarta. Ita kuma sai ta ƙi.
Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kina gaban kotu mai adalci kuma jinin ƙawarki ba zai tafi a banza. Na gode, malam.
Kamar yadda kika ce Rumaisa tana aikawa da Karansi sako na barazana da cewar za ta kashe ta.
Kwarai.
Ko za ki iya bayyana mana ko kuma nuna mana wannan saƙon?
Objection, my lord. Ka tuna cewa ta yi ana aikawa da saƙo a wayar ƙawarta da aka kashe, ba a wayarta ba. Kuma wayar ƙawarta ta da aka kashe har yanzu ba a san inda take ba. Saboda haka barista ba ya da wani hurumi da zai mata wannan tambayar domin ba a wayarta ake turo saƙo.
Ka kiyaye.
Na gode.
Na gode.
Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da shaida ta ta ƙarshe.
Ta baka dama a gabatar.
Idan ASP Ilu yana nan, muna son ganin sa.
ASP, ka gaya wa kotu kai waye da kuma irin binciken da kuka gudanar kan wannan kisan kai, kuma ka yi wa kotu bayanin abin da ka sani da abin da ya faru.
Ni ne ASP, sunana ASP Ilu, jami'in bincike akan wannan kisa da aka yi wa Mai Karansi. Ranar 22 ga wata aka kashe ta. Mun je wani otal mai suna Sahara domin mu gudanar da bincike. Sai muka ji ƙarar harbi a cikin ɗakuna otal ɗin, sai muka shiga a guje sauri don mu gudanar da bincike a ciki. Muna zuwa sai muka tarar da ɗakin a buɗe da gawar Mero a ciki, cikin jini male-male. Sai muka tarar da bindiga a hannun Rumaisa. To wannan shi ya bamu tabbacin da cewa ita ta kashe Mero.
To, na gode mai shari'a.
Kamar yadda ka ce kun shiga ɗakin, kun tarar da gawar Mairo kuma ga Rumaisa da bindiga a hannu. Shin bincikenku ya nuna cewar bullet ɗin da aka samu a jikin Mairo ya yi daidai da na bindigar Rumaisa?
Mun dai iya daidai bakin ƙoƙarinmu dai akan.
Ya mai girma mai shari'a, binciken da ASP yake kwarmatan cewa ya yi, kama-kama ne, babu cikakkiyar hujja a ciki. Don haka ina roƙo ga wannan kotu mai albarka da ta yi duba na tsanaki ga Rumaisa, domin alamunta ba sa nuna cewar za ta aikata wannan aiki. Don haka ina roƙo ga wannan kotu mai albarka da ta duba wannan ƙudiri nawa ta yi mata adalci.
Barista Musa, ko akwai wani ƙarin bayani za ka iya kotu ko wata shaida za ka iya sake gabatarwa?
Ya mai girma mai shari'a, an kammala gabatar da dukkan shaidun da nake da su. Kawai ina roƙon wannan kotu da ta yanke hukunci cikin adalci. Duba da abubuwan da shaidun da na gabatar suka kasancewar Hajiya Rumaisa mace ce mai kishi, kuma ta daɗe tana haƙo tare da bin diddigi na alaƙar da ke tsakanin mijinta da mai rakaranshi. Wannan yasa har ta bibiye ta zuwa hotel har abin da ya faru ya faru. Ina roƙon wannan kotu da ta yanke mata hukunci ƙarƙashin tanadin dokokin da suka tanadi hukunce-hukuncen da suka dace da ita.
Bayan tsawon lokaci da aka yi ana sauraron wannan ƙara, tare kuma da ƙwararren hujjoji daga bakin waɗanda suke gabatar da ƙara, kotu ta gamsu bisa ga bayanin wacce ake tuhuma, ko ta gamsu da wannan hujjoji kuma ta yanke hukuncin kisa a ƙarƙashin doka ta 221 ta jihar Kano. Amma za ta ci gaba da zama a gidan kaso har sai lokacin da ta haihu, sannan a gabatar da wani hukunci a kanta. Wannan shine ƙarshen wannan shari'a a yau.
Tun da aka shigo da ke wurin mu, na ciki a jikinki. Sai tausayin ki ya kama ni. Duk da ba al'ada ta wani jin tausayin mutum. A yadda na samu labarin ki, ba ki kama da wacce za ta kashe mutum ba. Da ni ne alƙali, wanda ya kawo ƙaran zan kama shi. Amma da ce wannan kasance ba ni yin. Ki kwantar da hankalinki, ki ci moriyar rayuwarki kafin lokacin da za a kashe ki ya zo. Mu ne danginki a yanzu a nan. Kafin ki je lahira, ki tadda 'yan uwanki na gaskiya. Domin a lahira Babu wacce zaki haɗa makwabtaka da ita a cikin mu. Dan gabaki ɗayan mu nan da yake ganin mu ƴan wuta ne. Tsinannu. Babu wacce a cikin nan wacce ba ta yi kisa ba. Wai ma me sunanki? Kuma wa aka ce kin kashe? Sunana Rumaisa. Wata ce aka ce na kashe. Na wallahi ban yi aikata ko. Allah sarki. Ba sai kin rantse mini ba. Dan kamanninki ba su yi kama da mai kisa ba. Mu ne muka yi kisa. Ni da ke gani na nan na kashe mutum sun kai 1000. Suna na Ladi Kwaila. Kin fi yarinya ba ki kai budurwa ba. Lalatar ki kuma ta dame ta manyan mata. Ni na tashi a hannun kakata wacce ta haifi ubana. Kasancewa mahaifina bai iya zama da mata ba, saboda mahaifiyarsa ta kasance mai sanya wa matansa ido.
Kai, ban banza, zo nan. Zo nan. Ina za ka?
Zan ɗan shiga ciki ne.
Me can a hannunka, me a hannunka?
Takalma na ne, tsinkewa suka yi shine in ce bari.
Miƙo min wancan hannun naka.
Saboda ta nuna tana ɗan sha'awar abin ne, shi ne ɗan kayan masarufi ne. Kin san mace koya ta ɗan samu laulayin nan. To shine na siyo mata.
To, ka so mata za ka kai mata ita ta ci ko? Ni ko oho ko? Ɗauki shi, kai min ɗaki na.
Ina wannan ɗin?
Eh.
A ina da kin dai ɗan tsakura.
Na ce maka ka kai min ɗaki na. Kai min shi ɗaki na na ce maka. Kana da laulayi ne ban yi laulayin ka ba?
Kina ji na ko?
Ina jin ka mai.
Magana ta gaskiya. Nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu bar gidan nan. Zan je in kama haya a wani wajen.
Haya kuma mai gida?
To a kaina aka fara? Kaina aka fara yin haya? Irin wannan zaman da muke da babata gaskiya ni ba zan iya jurarsa ba. Kin san zuciya ba kashe da ita ba. Saboda haka magana ta gaskiya ƙara tun kafin abin ya kai ga wani matsayi in tattara in ban mata gida. Haba. Ta zama sai ta ce wata kisha ba dama in kawo matata da ɗan wani abu za a ce miji ya kawo wanda za a ɗan sa a baki a ji daɗi sai ta ƙwace, bayan ta ƙwace kuma babu kalmomi masu daɗi. To na leƙa na ga tana bacci, shi yasa na ce bari in gaya miki za ki samu lokaci sai ki fita kamar unguwa kika tafi kawai, sai dai in tura a kwashe kaya. Dan in na gaya mata na san tarale da za mu yi da ita, amma wallahi ba zan zauna ba.
Amin gida ba haka za a yi ba. Ka san albarkan yara yana nan a tare da iyaye. Kuma ai bai kamata ba. Muka tashi a nan gidan mu je mu kama haya?
Ke? Ke? Ki mun shigo. Munafuka. Algunguma. Oh, kin mallake min ɗaki nan ko? Watan sai abin da kika ce kenan a nan gidan. Kai. Sake ta.
Na'am ina?
Na ce ka sake ta.
Ina. Kinga. Kina ji? Ki yi haƙuri ki je gida ki ɗan huta.
Ban gane ta je gida ta dan huta ba. Ta je gida ta huta ta dawo kuma nan gidan to ba a yi saki ba kenan. Kaga. Sake ta kawai. Ka sake ta ko kuma in tsine maka. Sake ta.
Abin ma duk ina abin ma duk bai kai haka ba.
To sake ta. Sake ta.
Tsinuwa ina akan mace bai kai haka ba.
To sake ta. Sake ta.
Zan sake ta. Ina shirya nake.
Sakin ma watan sai an shirya kenan ko?
Ai abin ne hajiya.
Kaga?
A shikenan shikenan inna kina ji na? Abin da nake so da ke. Ki je gida na sake ki. Amma gaskiya ni raina ba san raina ba wallahi.
Kai, to, ai buƙata ta ta biya tunda dai ka saki. Wannan kin wannan algunguma can gaba din ma in kika yi can irin wannan gulman zaki a koro ki. Kai.
Akwai yala.
Ma tsoro ka ji ne?
To ai. Mun kin zauna. Lafiya dai ko?
Lafiya nan. Dama jiran ka nake ka fito ba?
Ya kaga gidan nan yanzu dan Allah? Bai fi maka kyau ba?
Gida dai inna gashi nan dai, amma ni gaskiya ni ba daɗin sa nake ji ba. Saboda inna daga ni fa sai ke a gidan nan. Kamata a ce ni ma akwai wata wacce in na kalle ta zan san cewa ina rage wani abu a tare da ita.
Wata wa? Ai soyayya za ka yi, kai soyayya kamar ni ba zan hana ka ba. Gobe ma idan Allah ya sa muna dare za ka iya ɗaura auren ka, to ni ina ruwana.
Eh to, auren ba wani wahala ba ne auren. Tunda matan ga nan auren suke so, mu ma kuma auren muke so. To amma matsalar ka auro 'yar mutane ka kawo ta a samu wani yana mai da su gidajensu. Na.
Awo. Ban fahimce ka ba. Ban fahimci abin da kake nufi ba, faɗa min abin da kake nufi, faɗa min.
To ina ki duba miki ga fa wannan auren nawa na ƙarshen nan shine na tara. Ina aure na tara. Duk wacce na aura ina sai kin sa na sake ta. Kuma ba wacce za ta zo nan ba ta haifi mace ba.
To me a cikin aure tara kuma? Akwai mai aure 20 ma. Me ya same shi bare kai mai guda tara? Kaga. Yanzu ba fita za ka yi ba?
Eh, fita zan.
To kaga wallahi yau tashi ne baki na ba shi da daɗi. Dan Allah in ka fita, idan ka ga abu mai ɗan daɗi daɗi, Allah ka taimaka ka siyo min.
Na ai akwai raguwar asuwaki in ɗauko miki mana.
Na ce maka abu mai ɗan daɗi daɗi.
Ah, to na fahimta.
Eh, Allah ya maka albarka.
Auren babana na 10.
Amma ba. Amma ba. Wannan wace irin jaraba ce? Bala'i ba za ki bar shi ya fito ya zo ya fita daga cikin ɗakin nan ba?
Wa yake buga mana ƙofa?
In ce.
Baba ce?
Gafara ki ban guri, ina dan baba yake?
Dan baba yana ciki. Yana bacci, bai tashi ba, kuma ba za a tashe shi ba.
Ke yarinya. Bari ki ji in gaya miki. Waɗanda suka shigo ma sun shigo sun fita sun bai sun bani a gidan nan bare ke da baki isa komi ba.
Ke tsohuwa, wallahi ba su buga da kyau ba ne, idan da sun buga kamar yadda ni zan buga, sai da ɗauke ki rangaranga a cikin gidan nan. Kiyaye.
Me na dan baba ne?
Dan baba yana ciki, ko ba za ki samu ganin sa.
To shikenan. Ki gaya mashi in ya fito na gan shi a nan tsakar gidan.
Ya dai fi sauƙi. Wuce bani wuri.
Duk cikin matan da babana ya aura, Lawiza ce kawai ta gagari Inna, don kusan sai da ta maida ita baiwa a cikin gidan nan.
Ke uwale.
Yan nan uwa na kai tsaye.
An gaya miki uwale, uwata ce kin zan ce miki inna? Uwata ce ke? Wallahi dama idan kika yi shara yau bai fita ba. Jiya haka kika yi shara kika bar min cikin gidan nan kace kace ba haske. Mai gidana ya shigo nan yana faɗa bai ji daɗi ba. Yau idan cikin gidan nan bai tsab ba, ni da ke ne. Kina ji na?
Yan nan ke a hankali.
Wai ke baki ma san sunana ba ne kike ce min yan nan?
Na san sunanki mana. Sunanki Lawisa.
Kar ki ƙara kirana da yarinya, sunana Lawisa. Kuma wallahi idan mai gidan nan ya shigo kika sake kika gaya mishi abin da na miki, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Kina ji na?
La haɗila illa.
Matso nan. Ki zo nan. Kin ji abin da nace da kyau?
Ba zai ma ji ba.
Ya dai fi sauƙi.
Ina jiran ka nace ban ji ka ce komai ba.
To ai ina ni na kasa gane me kike so a yi ne.
Ni so nake ka sake ta.
Wa?
Ita din. Ka sake ta.
In sake ta ina?
Eh.
Ta 10 kenan fa.
Ne shirin ma an sake an zauna da shi an ga ta goma ne ko kai mai 10. In ka je nema ba hana ka za a yi ba.
Sai dai ke ki sake ni.
Ni?
Kwarai kuwa.
Ni ke yan nan.
Ai ki taba ganin inda uwan miji ta saki matar ɗanta ba.
A ki za a fara. Ke ki sake ni.
A ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko?
Ina zuwa. Inna. Yanzu kin ga na saki wannan kamar yadda nake gaya miki ta 10 kenan fa. Ba inna. Ni da ni sai ka ce ta house an ɗau wannan in sauƙi anan ɗau wannan ɗan sauƙi anan kawai na zama ta 10 kenan fa. Sai ka ce wani disciplinary na India.
Kaga.
To ko ce ne ni na ai abin da za a yi min kenan dan Allah dan Annabi.
Kaga. In dai zaka bi baki na to ka sake ta. 10 ɗin nan da kai ai in ka je neman ta 11 ba hana ka za a yi ba. Wallahi idan ka kuskura baka saki yarinyar nan ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Abin da muke so da ke.
Kake so da ita da ni. Faɗi ina in ji. Idan baka faɗa ba ni sai in faɗa. Wallahi in baka saki yarinyar nan ba wallahi zan tsine maka albarka.
Dan Allah ne ki daina wannan ba baki na ki daina irin
Ko sake ta. Sake ta Ba za ta yi min duka wata baka.
Kina ji na? Kina ji na? Tunda da ni haka Allah ya kaddaro min na zama kamar wata tsohuwar hais. Ki haƙuri na sake ki.
Sai me? Ta fi nono fari ga gidan nan ki cinye. Mu a cikin gidan.
Je ki aje aje eh aje a sauka lafiya a sauka lafiya a sauka lafiya. Wannan muguwa ce bari ka ji in gaya maka. Jiya so ta yi mun tsinannen duka a gidan nan ba kowa wallahi. Wannan ƴan iskar yarinya wata ke so ta dake ni.
Hakan ya sanya duk wacce ta zo sai ta fita. Na tashi a lalace. Tun ina ɗan shekara 13 aka lalata ni. Don haka ni na tashi da sanin komai.
Ladi, ba za ki ɗan taya na tsinta ba? Naki manyan zan zuba miki aiki. Manyan. Wannan mai goron nan kai kullum dai tsakanina da shi kamar ba sani ba sabo. Eh? Ni na fi son ya bani manya-manya. Dan Allah Ladi kar ki zauna ki wasa kin ji ko? Eh, tashi. Maza. Dan Allah ki rinka sakin fuskar ki kin ji ko? Ga gyalan ki na. To ku tashi. Ina zuwa, ina zuwa. Mu ganki. To ungo wannan. Ke kuma ungo wannan. To Allah ba da sa'a. A dawo lafiya. Allah na gode maka. Allah ya bani ‘yan mata. Kai, na ji daɗi. Allah ya ba da sa'a.
Wale. Wale.
Na'am. Ya albarka ya kirki. Kin dawo? Haka nake son ki mutuniya ta yau ciniki ya samu. A a a. Riƙe mun nan, riƙe mun. Ai, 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 ai. Haka nake son ki. Eh, kuɗi ya samu. Wayo ni Allah na, kuɗi ya samu. Ya kirki ya albarka, Allah ya miki albarka. Ni na san dama jari ne a gabana, wallahi ba dan ke ba. Ina jin abincin da zan ci wallahi da ya gagare ni. Yanzu kin shige ki shiga ciki, ki dan samu dan abinci kaɗan da na aje miki mai dan daɗi daɗi. Ki dan ci. Yau an mun abin da nake so. Kuɗi ba dama, kuɗi ba dama. Ni nan na gode wa Allah. Me yake? Ladi, ina kuɗin?
Iya gurin wani sorry na ce da yamma zuwan karɓa.
Sai da yamma? To, ungo, je ki ɗaki, ki cire ki aje goron ki cire kayan ki ki yi wanka. Ina jin ko akwai abinci na nan na aje maki. Ka ji da abin da yake damun ka ma. Ka gani yanzu gashi. Yanzu gashi, yanzu na da gashi yanzu ana yi mata bayatuwa.
Kin ga inna, duk abin da kuke a gidan nan ni dai kallo ne nawa, tunda abin ya fi ƙarfi na. Amma kwandala ba na fatan ci ta yaran nan. In ku ce gana ci to sai dai ta zama ajali na.
Na Allah ka ji da abin da yake damun ka. Tun ban tsine maka ba, baka san wanda yake wahalta maka ba.
Lokacin da na tabbatar ina da ‘yanci, wata rana ne, ranar Lahadi da yammaci. Mahaifina yana cikin tsananin wata jinya.
Ladi.
Dole.
Sauri nake, jira na aiki ne.
Ya haƙuri ki zauna. Ya haƙuri ki.
Ni fa gaskiya jira na ake a waje, kakka ɓata min lokaci, in mutum ya riga ya tsofa sai shishshigi kawai.
Kin ga abin da nake so da ke, kamata ki wa kanki faɗa. Ki sani cewa ke marainiya ce. Kin ga baƙin cikin ƴan uwanki da yadda mahaifiyata ta hana ni zaman aure. Shi mai da ni cikin wannan yanayi. Me zai sa sai ki nemi miji ki yi aurenki?
Aure? To gaskiya ni ba babu magana aure a gabana yanzu. Don haka kar ma ka ƙara min magana aure, ka bani kawai ni neman kuɗi na sa a gabana.
Ke?
Ladi, yaya?
Wai kawai wani magana yake mun, wai yana mun faɗa. Wai in yi aure, in yi aure. Ni na gaya mishi ni ba yanzu zan yi aure ba, kuɗi na sa a gabana yanzu ma fa wani Alhaji ne fa yake jira na fa a waje tun ɗazu da mota ya tsaya yana ɓata min lokaci.
Ki yi aure? Da shekarunka za a kai ta gidan miji? Ko ko da wannan baƙin talaucin naka za a jera mata a cikin ɗaki?
Gaya mishi.
Umma kaman.
In kama ka, in za ka yi ta kanka kai ƙoƙari ka kwanta da kanka. Kwanta. Zan kama ka ba. Ladi. Tashi.
Mun gama.
Ana neman arziki wallahi ba a cewa wani a shiga cikin gida a yi haƙuri.
Ya haka. Na yi kyau?
Wallahi tallahi. Wannan wankan yau da aka yi na ɗaukan magana ne. To a da lafiya.
Za ki ga 'yan dubu dubu yau.
Wallahi tallahi wannan wuri ya kyau kyau yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ta fita da hannun dama.
Tunda na fahimci ina da damar yin komai. Ɗan Mani shi ne ya fara buɗe min ido kuma yana kashe min kuɗi sosai. Ban san sana'arsa ba, amma dai na san yana yawan tafiye-tafiye. Uwale tana ƙaunar ɗan Mani sosai. Duk inda ya nemi mu je tare da shi, Uwale ba ta hana ni. Wata rana ya nemi in yi min rakiya zuwa jihar Bayelsa.
Ba ɗan Mani. Ni ko yanzu a rayuwata me za ka nema a gurina ka rasa ban maka ba?
Gaskiya ne.
Wannan ɗawainiya da kake ta yi da mu. Wallahi kuwa sai dai abu ɗaya fa.
To, menene kuma?
Idan Ladi ta bar gidan nan, to ba mu fa da abin da za mu ci.
Haba, Hajiya, na ɗauka ma wata matsala ce? Dan wannan ne ai ba ku da matsala. Haba, ne mutum. Shin sai ku riƙe ta ɗan janabta kafin mu dawo.
Na gode, to Allah ya tsare.
Abai ana ƙara lafiya.
Amin.
Tashi ka faɗi.
Amin, amin. Amin.
Bari in sanar miki da komai. Daga can Najeriya na yi, kuma ɓangaren Arewa. Domin a nan ne zan fara aiwatar da aikin da suka bani. Saboda na taho da maƙudan kuɗi. Ina isowa gida, na zo na tadda Uwale cikin mummunan ciwo. Uwale! Uwale! Uwale, me ya same ki haka?
Kamar muryar Ladi nake ji.
Uwale, ni ce. Buɗe idonki ki gani.
Ladi, na makance Ladi. Ba na gani. Komai a kwance nake yi, Ladi.
Haba. Shi yasa tun da na shigo ɗakin nan yake wari. Ina su Tukur da Bara'u? Ba sa taimaka miki ne?
Ladi, idan kin ga na gansu a gidan nan, sun tabbatar kin yi min aikin kuɗi, su zo su sace, su tafi, ba zan kuma ganin su ba.
Allah ya yi miki. Dama ni ma na zo in duba ku ne. Akwai aikin da zan je yi a garin Abuja. Saboda haka ni zan tafi.
Ladi, kada ki tafi ki bar ni. Ladi, ko ba za ki tafi ki bar ni ba ko?
Tafiya ta zama dole. Domin zan je ni neman abin da kika horar da ni tun ina ƙarama ta in je in neme su. Saboda haka ba zan iya zama ba. Wataƙila in na tafi, idan na samo da yawa, sai in dawo in zauna da ke. Amma kuma ba a wannan gidan ba. Zan zo in gina miki gida ƙato, in ɗauke ki sai mu koma ciki.
Allah dan Annabi Ladi. Yanzu ne nake da buƙatar kulawar ki Ladi, dan Allah. Kar ki tafi ki bar ni.
Ki daina mun magiya Uwale, domin ba za ta amfanar da ke da komai ba. Tafiya ta zan yi. Idan na fita, in na gansu zan turo miki su, sai su su zo su ci gaba da kulawa da ke.
Na cuci kaina da rayuwar zuri'ata. Baƙin ciki na da ya kashe. Gashi abin da na shuka na ta girban shi.
Bayan wani lokaci, na dawo domin ganin Uwale. Na zo na tadda gidan babu kowa, a rufe. Na tambaya sai aka sanar da ni cewa Uwale ta daɗe da rasuwa. Ta yi kwana 3 da rasuwa a cikin ɗaki, ba a san ta mutu ba. Kasancewan sai da ta fara wari, sannan aka san ta rasu. Bari in gama. Idan ban ɓata lissafi ba, na sa wa mutane 751 ciwon ƙanjamau.
Wannan mutum.
Aljana? Ni ba aljana ba ce, ni ma mutum ce kamar ka.
It's normal ai. Allah in ba ki da ba da
Mu'amala? Ai babu wani mu'amala tsakanin mace da namiji in ba ta aure ba ce. Kai kuma gashi na ga kai yaro ne, baka kai munzalin aure ba. Bari in tsaya in ce zan gwada soyayya da kai ko Allah zai sa ka zama mijina ba.
It's normal ai. Na san sama ta yi wa yaro nisa, amma ki dan jarraba ni mana.
Za ka iya?
Ba matsala. Akwai abubuwa ma, akwai kuɗi zan baki, mu dan lallaba ko?
Amma ina da sharaɗi. Za ka bani kuɗi. Kuma me sunanka?
Ni wa dai.
To shikenan, tunda haka ka faɗa, mu je mu.
Wala mu je ga nan.
To ni zan wuce.
Ah, ga wannan ɗan kawo mashin ba. Yawwa. Sai mun yi magana ko?
Ni ka ba wannan?
Ji mana. Dama idan na mutu alƙawari ne ko?
To me zan yi da shi? Ga tsiyarka nan ka je ka riƙe.
Na ba har zuciyata na ba ta ba dan ba ka ta rena ni ne. Yar wahala.
Na kashe mutane da dama. A ƙarshe wata ƙungiyar ta yi nasarar kama ni. Aka yanke min hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Na san cewa duk roƙon da zan yi muku yafe min, ba za ku yafe min ba. Saboda ni ne sila faruwar wannan al'amarin gaba ɗaya. Amma gani a gabanku a durƙushe cike da nadama. Duk hukuncin da kuka kun yanke a kaina, na karɓa ko ya yake.
Dukkan abin da za mu yi maka ba zai gamsar da mu ba idan ba kashe ka aka yi kamar yadda ka jawo ɗiyan mutane.
Haba Malam Musa, bai kamata ka riƙa irin wannan magana ba.
Haba Alhaji Isa, Jabir ya wuce a kirawo shi yaro, dukkan abin da ya yi da niyya ya yi shi. Kuma idan ku za ku yafe masa, ni kan ba zan taɓa yafe masa ba har sai Rumaisa ta dawo.
Dan Allah, dan Allah ka daina yin irin wannan magana, ai ba ta da amfani. Malam Musa! Malam Musa!
Ai duk gurin nan babu wanda zai saurara ya yafe maka. Ehe, yarinya da tsohon ciki? Ka tattakura kai nemi salwantar mana da ita? Baka isa ba wallahi. Sai ka nemo ta duk inda take.
Umma.
Kaga, ka tashi ka je. In sun sauka tukunna. Ka tashi ka je sai sun sauka, ka je?
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.